Na 18, du'a'ul muslim li akhihi muslim bi zahril gaibi, yin addu'a ma musulmi, yin addu'a ma ɗan uwanka musulmi a bayan idonsa. Wato, ka san ɗan uwanka yana da matsala ko yana da wata buƙata, a cikin addu'o'inka sai ka ce, "Allah ka biya wa ne bukatunsa, Allah ka yaye wa ne bukatunsa." Ina ta gane. To, a daidai wannan lokaci duk addu'an da kai masa Allah yana karɓa, zai masa abin da ka roƙa masa. To kai kuma fa'idan da za ka samu shine manyan fa'idodi guda biyu. Na farko, addu'a huwa ibada, addu'a ibada ce, za a baka ladan ka bauta wa Allah. Sannan na biyu, Allah yakan wakilta mala'iku duk sanda wani yake ma addu'a ma wani, in ka ce Allah ya bashi kaza ko Allah ya tsare shi daga kaza, sai mala'ikun nan sai su ce amin walaka mislu zalika, sai su ce Allah ya karɓi addu'an, kai ma Allah ya baka irin abin da ka roka mishi. Amma kaga wani bai san falalan addu'a ma wani ba, hasada ma sai ta hana shi addu'a ma wani. To yanzu shi yanzu yana neman kuɗi ya samu miliyan 100, yanzu ya samu, ai ya wuce ni kenan. Ko ba haka ba? Sai ya yi ƙyashi, sai ya ƙi addu'a. Wanda in kai addu'a, kai ka fi shi, domin kai kana masa addu'a, kai kuma mala'iku suna maka addu'a. To da addu'a ka da mala'iku kuma wanne aka fi tsammanin? Kai fa kana saba wa Allah, su kuma la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'marun. Sannan ga ladan kayi ibada. Don haka ka yawaita addu'a ma 'yan uwanka. Wannan yana daga cikin abin da da yawan mutane suke mantawa. Bari in gaya muku, ka zama ɗan halal, kar ka zamo mai mantawa da alkhairi. Duk mutumin da ya taɓa maka alheri, komai ƙanƙantansa, to kar ka daina masa addu'a. Amma da yawa za ka ga wani za a masa alheri, amma daga lokacin da ya ce Allah saka da alheri, Allah saka da alheri, ya wuce, to bai ƙara ma wannan mutumin addu'a. Ba daidai ba ne. Idan ma ka manta da wasu, ka ringa addu'a, ya Allah, duk wanda ya taɓa taimaka min a rayuwa, Allah ka taimaka mishi, Allah ka shiryar mishi da zuriya, Allah ka rufa masa asiri. Wallahi wannan ba ƙaramin abu ba ne ba. Da yawa ba sa hakan nan. Daga kullum kar ka raina alherin da wani ya maka, kome ƙanƙantan alheri, to kar ka taɓa mantawa da ya mishi addu'a. Ina ta gane. Sai ya ce na 19, du'a'u yaumi Arfa fi Arfa, yin addu'a ranan Arfa a filin Arfa. Wanda duk Allah ya azurta shi da zuwa hajji, to ranan 9 ga wata da ake tsayuwan Arfa, duk addu'an da ka yi a Arfa karɓaɓɓiya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, khairu du'a'i du'a'i yawmi Arfa, wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi ya ce addu'an da tafi daraja duka ita ce addu'an ranan Arfa. Ya ce addu'an da tafi girma kuma duka ita ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, wadda ni da annabawan da suka wuce muka faɗe ta, wanda tafi kowace daraja ita ce wadda muka faɗa, shine wannan la ilaha illallah ɗin. To kaga kenan yin addu'a da la ilaha illallah. Kuma in ka duba malam nan yayi takyidi da tsayuwan Arfa ko, ya ce yin addu'a ga wanda yake Arfa. Kaman ka dubi hadisin, har wanda baya Arfa, ranan Arfa ana karɓan addu'ansa, domin ya ce khairu du'a'i du'a'u yaumi Arfa, bai ce bi Arfata ba. Hadisin umumi ne, ina ta an gane. To taksisi zai buƙaci dalili na yin taksisin Arfa. To in babu taksisi, to zai zamana kenan ranan Arfa ɗin nan duk inda kake, to sai ka yi me? Ka yi addu'a, Allah yana karɓa. Sai dai la'alla wadda yake filin Arfa tashi tafi daraja saboda yana filin Arfa, amma taka ma tana karɓuwa saboda wani girman wannan rana. Mun fahimta ai? Na 20 shine addu'a fi shahrin Ramadan, yin addu'a a cikin watan Ramadan. Yawancin addu'o'in Ramadan za ka ga karɓaɓɓu ne, Saboda kusan duk watan Ramadan zaka ga yana da lokaci karɓaɓɓe, domin da rana kana azumi, za mu zo mu gani, kana azumi Allah yana karɓan addu'anka, lokacin shan ruwa Allah yana karɓan addu'anka, yana ciki, za mu karanta shi. Sannan kuma duk dare, ko ba Ramadan ba, ƙarshen dare duk addu'an da ya ana karɓa. To kaga kenan in ka kiyaye addu'o'inka cikin Ramadan, to suna samun karɓuwa ƙwarai da gaske. Na 21, inda ijtima'il muslimina fi majalisiz zikir, inda musulmai suka haɗu suna ambaton Allah. Mun yi bayani akan haɗuwan ambaton Allah, ko? Hadisi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana babu wasu mutane da za su tafi, za su zauna a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, suna karanta littafin Allah, suna darasinsa tsakaninsu, face Allah ya saukar musu da mala'iku sun kewaye su, ya saukar musu da rahama, ya saukar musu da natsuwa. Kun ga wannan zaman da muke ita irinta ake nufi. An gane? Yanzu nan kana zaune tsakanin magarib da isha ɗin nan, kana sauraron karatun Alkur'ani, karatun hadisi, tunda a cikin karatuttuka akan kawo ayoyi a fassara, akan kawo hadisai a fassara, hadisi kuma da Qur'ani duka wahayi ne. An gane ai? To kana saurare, to duk addu'an da kai a daidai wannan lokaci Allah yana karɓa. Kaga duk mutane wasu ba su ma san wannan riban ba, ba sa cin ribanta. Na 22, addu'a inda du'a fil musiba, yin addu'a a lokacin musiba. Idan musiba ta same ka, tana samun ka, kai addu'a. Da wani addu'a? Bi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. In ka ce ya Allah, in musiba ta same ka, marmaza ka yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, gare ka muke kuma gare ka za mu koma. Ya Allah, ka ainihin ba mu lada akan wannan musiba da ka ɗora mana, sannan ka maye mana da abin da ya fi wannan alheri, ka canza mana da abin da ya fi alheri. To wannan addu'a, musiba tana samun ka kana yin ta, karɓaɓɓiya ce. Lokacin da mijin Ummu Salama, Abu Salama, ya rasu, a ce mata mijinki Abu Salama ya rasu, sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta yi wannan addu'a. Ta ce a lokacin ta san Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda musiba ya same shi, idan ya faɗi wannan addu'ar, to Allah zai canza mishi da abin da ya fi alheri. Amma ta faɗa saboda imani da manzon Allah, amma a lokacin duk duniya tana ganin babu wanda ya kai mijinta, tana ganin ba wadda za a iya canja mata da mijinta. Sai ka tambayi kanka, kai ma a wajen matarka haka kake? Ko kuma in ta ji kana zuwa sai zuciyanta ya yanke ya faɗi? Kun ga ko? To amma ta manta fa manzo Allah yana raye sallallahu alaihi wasallam. Ana nan sai manzo Allah ya zo ya neme ta da aure, sai manzo Allah ya aure ta. Allah ya canza mata ko bai canza mata ba? Eh? An canza mata da wanda ba ma a wannan zamanin ba, min al-awwalina wal akhirina, ba wanda za a hada da shi, sallallahu alaihi wasallama. To kaga amfanin yin wannan addu'an kenan. Amma wani musiba ta same shi, yayi ta zage-zage, ya ce su wane, su kaza, su kaza, su suka jawo mu, sai ya ga ba yanda zai kuma ya koma yana inna illa illa. A'a, haƙuri da za ka yi, kai addu'a kuma Allah ya karɓa lokacin musiban farko ne ko? Asabru inda sadamatil ula. Na 23, addu'a halati iqbalil kalbi ala Allah wa ishtidadi ikhlasi. Da lokacin da ka fuskantar da, na 23, yin addu'a a halin da ka fuskantar da zuciyarka ga Allah, sannan kuma ka tsarkake zuciyarka. Addu'an nan Allah kaɗai kake roƙo, ka ajiye kowa, kowaye kake ganin kana tare da shi a lokacin da ka fuskanci kana roƙon Allah, manta da shi. Ko da kana tunanin shi ne zai maka sanadi ko kaza, ka ƙyale shi, ka koma ga Allah. Shi Allah kila ma ba shi zai maka sanadin ba. A cikin ilimin gaibin Allah, Allah ya ajiye wanda zai maka sanadin yana can gefe, baka ma haɗu da shi ba. To kaga kai baka san wannan ba. To ka baiwa Allah kawai, ka fuskanci Allah, to Allah yana karɓa. Na 24, du'a'ul mazlum ala man zalamahu.
Addu'an wanda aka zalunta akan wanda ya zalunce shi. Shi yasa ku kiyaye zalunci. Duk mutumin da ya zalunci, duk wanda ya zalunci, to wanda aka zalunta duk addu'an da ya akan shi Allah yana karɓa. Shi yasa Annabi ya ce: "Wattaqu da'watil mazlum falaysa bainaha wa bainallahi hijab." Ku ji tsoron addu'an wanda aka zalunta, domin ba ta da shamaki tsakaninta da Allah, babu hijabi, direct take, Allah yake karɓanta. Don haka ka daina tunanin wai ɗan abin da ka cuci wani wai ai ba komai ba ne ba. A'a, yana yin maka addu'a. Wasu za ku ga sun sukurkuce a rayuwa, matsaloli sun kasa saiti. Wallahi ƙila wani bawan Allah ne maka addu'a baka ma sani ba. Ka zalunce shi, kana ganin ka ci banza, ka ci bilis. Shi kuma nan ya ga ba yanda ya iya, ya je cikin dare yana ta kai ƙaranka a wajen Allah. Kuma kai baka gano shi ya maka addu'a ba, balle ka nemi yafiyansa. Kaga kai da matsala kenan har sai ka shiga kabari. Allah ya tsare mu. Da ma ka gane cewan shi ka zalunta, ka gano kila yana maka addu'a, ka roke shi gafara, kaga da dama dama ko? To amma baka ma san ma yana yi ba, kai ka manta ma ka cuce shi. Shi kuma yana nan abun yana masa ciwo. Duk sanda ya tashi sallan dare yana kafa goshinsa gawa ya ce, "Ya Allah, mutumin nan." Kaga ka samu matsala. Allah shiryar da mu. Na 25, addu'a'ul walidi liwaladihi wa ala waladi. Addu'an iyaye ga 'ya'yansu ko akan 'ya'yansu.